Tun da fari dai dambarwa ce ta fara faruwa tsakanin shi wannan malami, wato Malam Abdul Sheikh Nasir Kabara, da kuma malaman jihar Kano, ta inda yake gabatar da wa'azozinsa wanda suka nuna rashin gamsuwarsu da irin yadda yake ba da karatunsa, wanda hakan ya sa aka zauna zaman muƙabala tsakaninsa da su waɗannan malamai da suke ganin cewa abin da yake faɗa ba daidai ba ne a gurinsu. Kuma an zauna zaman muƙabala ɗin, da ƙarshe dai an tashi ba a samu dai matsayar da ake buƙata ba. Bayan muƙabala kuma sai abu na biyu, wato an gurfanar da shi a gaban ita kotu bisa zarginsa da wato yin bayanan da suke ganin cewa ɓatanci yake ga fiyayyen halitta. Amma da aka je gaban kotu, bisa wannan tuhuma da aka yi masa, ya nuna cewar shi ba haka yake nufi ba, yana magana ne yana da hujjojin da yake faɗa wannan maganganu, misali kamar yana kore abin da ake zarginsa da aikatawa. To daga bisani dai haka aka ci gaba da tafiya a ita wannan kotu, wanda yau an kusan sama da shekara guda dai ana ta wato gudanar da ita wannan shari'a, a je a dawo, a je a dawo. Wato sai abu na uku kuma, wato gabatar da shaidu. Kotu ta yi amfani da, tunda a ƙa'ida dama ita shari'a ana yin ta, za a gabatar da shaidu kuma za a gabatar da shaidun kariya. To gwamnatin jihar Kano ta kawo shaidunta kamar yadda ta nuna cewa tana da shaidun da za su iya nuna cewar shi wannan malami ya aikata abin da ake zargin sa da shi. Kuma shaidun sun zo sun faɗi dukkanin abin da suke ganin sun kafa hujja da su. Malamin da ya sake nuna cewa dai shi fa ba abin da yake nufi kenan ba, ina nufin korewa yake yi akan tuhumar da ake yi masa. Ana cikin zaman ita wannan shari'a akwai an samu saɓani tsakanin lauyoyin shi malamin da shi kansa malamin, wanda hakan ta sa an canja lauyoyi aƙalla ya kai kamar sau uku zuwa sau huɗu, wanda yake idan an fara tafiya aka ɗan samu saɓani akan yadda ake gudanar da tsakaninsa da shi da su lauyoyi nasa. Wannan shi ma wani bigire ne wato mai zaman kansa. A zama na ƙarshe, bayan ya riga ya gama kariya, a kotu ta sanya cewar za ta yanke hukunci, amma bata bayyana masu wato al'ummar gari cewar ga lokacin da a yanke wannan hukunci ba. Sai yanzu aka bayyana cewar za a yanke wannan hukunci ranar Alhamis mai zuwa kenan, ita ce ranar da ake sa rai za a yanke wannan hukunci kamar yadda mutane suke sauraro.